Masu kallo, Aishatu Muhammad Bage ke muku barka da warhaka kamar kullum daga sashen yaɗa labaru na gidan gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Ismaila Uba Misilli. Yau muna ɗauke da wani babban baƙo, haziƙi kuma masanin makamar aiki. Na san masu kallo na son su ji wane ne wannan baƙon namu, amma tunda Hausawa na cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Honorable, fili gare ka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Dr. Sani Sabo, babban darakta kuma kantoma na kamfanin sufuri na jihar Gombe, wato wanda aka fi sani da Gombe State Transport Services ko kuma Gombe Line, kuma shugaba na babbar tashar haɗaka ta Ɗan Kwambo ko kuma wato wancan da Ɗan Kwambo Mega Motor Park da ke cikin garin Gombe.
Honorable, daga zuwanka kan wannan kujera ta shugabancin hukumar sufuri ta Gombe Line, waɗanne irin ƙalubale ka fuskanta, musamman wannan shine karo na farko da ka fara riƙe irin wannan hukuma?
To, masu kallon mu, alhamdulillah, in zan iya jan ba shi ne a ranar 31 ga watan Agusta na 2019 ko mai girma gwamna a 2023 ko mai girma gwamna Muhammadu Inuwa ya naɗa ni a muƙami na wannan babban darakta kuma kantoma na kamfanin sufuri a jihar Gombe, bisa wasu al'amura da suke faruwa a wannan kafa. Ya ga ya dace ya kuma aminta cewa zan iya zuwa in canja inda abubuwan suke faruwa a bisa shugabanci nashi da kuma supervision nashi. Alhamdulillah, zuwa na na samu ƙalubale guda uku. Na farko, na samu ita wannan kamfani ko kuma kafa tana maƙure da bashi. Mai bashi na bankuna ko kuma bashi na al'umma masu bata kayayyaki na yau da gobe, da kuma bashi na wanda ya shafi ma'aikata. Na biyu, akwai ba tsarin gudanarwar ya saka motoci da yawa suna zaune suna tsaye. Wasu sun yi hatsari ne suna ajiya a gareji wani cikin garin Gombe da kuma cikin garin Gombe. Na uku, akwai rashin bin doka da oda. Wannan shi ne babban ƙalubale guda uku na samu, kuma gani ga umarni mai girma gwamna cewa yana so duka na tabbatar sun koma daidai.
Masu kallo za su so jin wane irin sauye-sauye ka kawo cikin wannan hukumar a lokacin da ka kama ragamar aiki a hukumar.
Alhamdulillah, na farko abin da muka fara dubawa shi ne tukunna, ai dole sai an samu fleet na motocin. To, fleet na motocin nan kuma ba zai yiwu ba, saboda idan akwai bashi a ɗaure da kai, nan ma akwai. Sai muka ɗauki three dimensional, wato lamari kala uku. Na farko, mu biya bashi, mu gyara motocin, sannan kuma mu dawo da nasubar ita wannan kafa. Muka fara da yaya tsarin da za mu iya biyan wannan basuka na sama da kusan miliyan 600 da ke kamfe da kamfani. A daidai lokacin da kuma motocinmu da yawa suna ƙasa ba su da gyara, ga kuma basuka masu bamun kaya. Mun fara da ɗaukar wani mataki da ƙirƙiro wani tsari na kamar adashen gata, wanda fa kullum in an tashi zan ga nawa kasuwar take, nawa zan ajiye in yi adashen gata na ko 50,000 ko 100,000, wanda kowane bayan kwana 10 zan samu 500,000 ko miliyan 1. Yanda kuma directly ba tare da ba kwangila ba, direct labor mu gyara moto da take ƙasa. Da kuma sa ido ganin cewa duk wani revenue leakages, wata kafa da ke kawo yoyon kuɗin shiga, mun daƙile shi.
Wurin nuna ba sani ba sabo a wanda haka. Haka muka yi cikin ƙanƙanin lokaci, in ce miki dai daga watan Agusta zuwa watan 11, bashi na farko muka biya na kimanin naira miliyan 222. Muka zo kuma duk wata motar da take ƙasa, wasu guda biyar suna gareji a BCJ, guda ɗaya tana Kwanga, duka muka gyara su muka mai da su kan hanya. Ba na mantawa akwai irin su CV, CV78, CV52, CV38, CV66, duka wannan suna zaune ne a jeɓe. Muka dawo da su kan hanya. Sannan muka dawo kuma masu ƙananan axle tun daga CV 81 har zuwa 92, wasu axle ne, wasu gearbox ne, duka su muka dawo da su kan hanya. To cikin wannan dai wata shidan sanda muka zo, duk wata mota in dai ta Gombe Line ne wanda za ta iya gyaruwa, ta gyaru tana kan hanya. Muka mai da fleet ɗinmu zuwa mota 92. Kuma ina alfahari na gaya muku cewa mota 92 nan, tun da muka fara har zuwa yanzu, duka mota 92 mu duka suna kan hanya. Kuma na sha ƙalubalanta a tafi duk wata kamfanin sufuri take Najeriya, a je a same ta wanda take da mota sama da 90 a nuna mana, ko kuma take da mota ko sama da 30 wanda babu ko ɗaya a kan dutse, a kawo mana. Mu motocinmu 92 dukkan suna kan hanya. Saboda irin tsari da muka kawo na yin gyara da kuma ganin cewa kowa ya bi doka da oda. So a irin wannan hali, bayan motocinmu 92 suna kan hanya, sai muka ɗauki gyara. Sannan motocinmu ma ya za mu yi upgrading ɗinsu? Za ga wasu sun ɗan daɗe, wasu jikinsu ba kyau, wasu seat ɗinsu ba kyau. A wannan tsarin yanzu mun ɗauki motoci 34 mun sabunta su. Suna nan, idan mutum bai san su ba, zan ba da ko misalin ko guda 10. In ka san CV05 ya take, CV03 ya take, CV22 ya take, CV52 ya take, CV27 ya take, CV28 ya take, CV29 ya take da CV14, CV21. Wannan misali na bayar.
Duka dai.
Duka wayannan sun dawo kan hayyacinsu. In ka gansu za ka ɗauka saboda ta homa gyara take so tana zama. Bayan gyara wannan, duka wannan na gaya muku bisa kula ne da shugabanci da supervision na mai girma gwamna. Saboda duk wata sai mun miƙa masa report, sai kuma ya duba ya gani ya mana gyara.
Masha Allah.
To, kamfanin nan ya zauna yana kan gindin shi. Bayan wannan wata 6, kafin wata 9, shi ma ɗaya bashin na kusan miliyan 300 da ke ƙarƙashin mai kamfanin shi ma muka biya shi. To tun daga lokacin muka a lokaci a tarihi da farko Gombe Line ta zama ta kasance free of any loan. A yanzu haka Gombe Line ta tara maƙudan kuɗi nata na kanta. Kuma yana asusun ita wannan kamfanin bisa shugabanci da jagoranci na mai girma gwamna. Kuma muna tsammani kowane lokaci mai girma gwamna zai ɗauki abin da muke da shi ya haɗa mana da abin da bamu da wani abu daga cikin lalitan gwamnati domin a kawo mana ma ƙarin wasu motoci. Amma fa hakan bai yiwu ba sanda muka ɗauka. Na yi shekara 2 ko kuma a cikin shekara na ɗaya na farko, in dai ina Gombe, ba ranar da ba da ni aka yi aikin ba. Daga sallar asuba da ni ake aiki. Komi ina yi ina sa ido saboda an ce sole administrator. To duk abin da ya samu ni ne. So wannan abun ne muka zo muka inculcate discipline. Kowane aspect muna tsawatarwa, muna ganin ya ake yi. Muka ƙirƙiro abubuwa kala kala. Misali, yanzu da akwai inda ba a zuwa, muka zo muka ƙirƙiro. Yanzu irin Biu muna zuwa. Irin Jalingo zuwa na ba a zuwa, ina zuwa.
To, kin ga na gaya miki ƙalubale da nasarorin, kusan nake haɗa miki na tafiya wai in pari passu. Babban na gaya miki ƙalubaloli shine har da ciki ake rashin ɗa'a, indiscipline a cikin tasha. A 'yan tasha ce. Tasha mu agency ne, amma tasha ce akwai indiscipline. Dole sai ka yi amfani da carrot and stick. Sai ka nuna kai jan namiji, saboda mutane ne kawai kowa na zo, wani ma baka san shi ba, kawai yana ganin kawai abu na gwamnati ne, kayan banza ne zai lalata. Sannan muka tsaya da ƙarfi da ƙarfe, muka dawo da kowa kan saiti, ya gane cewa akwai doka da oda. Muka bare, muka zare, muka raba tsakanin zare da abawa. To, a cikin wannan, cikin ƙalubalen na gaya miki shine, kin ga na gaya miki ƙalubale. To, cikin nasarorin nake zayyana miki su gyara motocin, biyan bashin da kuma tsayawa akan ma ana bin ƙa'idodin, because akwai sustainability, a ci gaba. A tsaya a riƙa yanda aka fara cewa komai na tafiya. Wanda ta ɓaci za a gyara, za a biya albashi, za a yi saving kuɗi wa kamfani, za a gyara muhalli. To, mun tsaya mun yi sustaining wannan abu bayan ƙirƙiro sabbin wuraren da ake zuwa. Ko a Abuja nan, da Abuja duk Gombe da muna tsayawa ko a Mararraba ne da kuma Area 1. To, Abuja yanzu muka ƙirƙiro irin Daidai, akwai Daidai ya ƙaru. Sannan nan na ci miki bayani irin su Azare da da duk ba a zuwa. Yanzu muna zuwa Azare, muna zuwa Potiskum, muna zuwa Biu, a nan kusa da mu kenan. Wanda duk zuwan mu ne muka ƙirƙiro wannan wajen. Sannan babban abu ma shine a nan cikin jihar Gombe ma local route, saboda dokanmu ya yarda za mu yi interstate, wato tsakanin jiha jiha, za mu yi intrastate tsakanin ƙananan hukumomi, sannan za mu yi town service operation. Uwa uba, kin ga bisa umarnin mai girma gwamna mun dawo mun saka motoci a cikin gari ana ɗari ɗari. Wasu ma sun gani za su ce ɗari ɗari, saboda mutane sun ji daɗin yadda ɗari ɗarin yake. So muna nan muna ɗaukan mutane daga unguwanni zuwa unguwanni a major hanyoyi. Daman shi bus services, mutane su gane cewa a manyan hanyoyi ake duk duniya, ba a shiga lungu lungu da bus services. Muna nan muna yi. Kaga wannan shi ma babban nasara ne wanda mutane ma kusan sun daina shiga bus. Amma yanzu gaskiya wani lokaci bus ɗinmu tana tsayawa ba ta wuce minti 5, minti 3 ta cika, ana rushing, more especially at the peak hours. Saboda haka kaga wannan ma tsarin ya kawo canji. Sannan na biyu, wani al'amari kuma shine idan ka tafi tashar mu, muna sa ido sosai wajen harkan tsaro da kuma bin doka da oda. Saboda ba yanda za a tasha ka tara mutane ba ka sa idon harkan tsaro ba. Sannan mun yi establishing, muka mata register, Courier and Logistics Services. Saboda za ka je Gombe Line da parcel ɗinka ka ba wa kowa ya tafi da shi. Ya ɓata, kullum ana rikici. Amma da muka zo sai muka ce shin in doka ta ce za mu iya yin aiki, amma akwai wace ce suke controlling Courier Logistics Service? Nigerian Postal Services. Muka je Nigerian Postal Service muka yi register. Muka zama registered courier operator. So therefore in ka je muna da Gombe Line yanzu Logistic and Courier Unit. Wanda in ka zo.
Kasancewar motocinku na gwamnati ne, shin akwai wasu rangwame da fasinjoji suke samu daga gare ku?
Sosai mana. Ai farashin da kowane na wanda ba na gwamnati ba akwai bambanci ai. Na ɗaya, yanzu misali, waye zai ɗauki ₦100 a cikin gari? Ai sai Gombe Line. Waye zai ɗauke ka daga nan zuwa har Abuja ₦15,000? Sai Gombe Line. Ya ɗauke ka daga nan har zuwa Kano ₦8,000? Sai Gombe Line. A julla kai daga nan har zuwa Bauchi a ₦4,000? Sai Gombe Line. A cilla da kai Maiduguri a ₦9,000? Sai Gombe Line. A ɗauke ka har Sokoto a ₦20,000? Sai Gombe Line. A yi da kai Minna, Minna fa jihar Neja, a ₦16,000? Sai Gombe Line. Daga nan har Katsinan Dikko ₦12,000? Sai Gombe Line. Makurdi 15,000? Sai Gombe Line. So kin ga akwai sauƙi kenan. To, saboda haka kuma ba mu ba, ai yanzu an yi ƙarshen shekara. Wannan abu na farko harkan zuwa Kirsimeti da bukukuwan ƙarshen shekara. Duk wata kafa da kika sani sun ƙara kuɗin mota. Kuɗin mota sosai, inda ake zuwa 15,000 kamar Abuja, 25,000, 30,000 ake ɗauka. Amma mu kafar gwamnati ne, yanda muke ɗaukan nan ko ƙwandala ba a ƙara ba. Haka duk muka yi wannan pressure ɗin da daɗi ba daɗi. Haka muka cinye har muka ce cewa muka mai da mutane zuwa garurukansu. So haka akwai sauƙi sosai. Bayan wannan akwai safety. Mun san Allah ne ke karewa. Amma ina gaya miki, yanayin yin haɗarurruka a motar mu gaskiya iya da sauƙi sosai.
Saboda menene? Mu kullum, kowane lokaci, duk kwanaki kaɗan muna yin training and retraining. Muna tara direbobinmu, mu musu manhaja, mu jawo hankalinsu a kan yawan gudu, bin dokokin hanya, da kuma mukan wasu motocin mu ma dama ba za ka wuce 100 da 110 ba, akwai speed limit. Saka akwai control. Saboda haka dole in muka ko akan hanya muka ji direban mu yana yin ba daidai ba, za mu kira waya, duk inda yake za mu tsai da shi. Akwai direban da a Jos, a cikin mota aka kira mu cewa yana gudu, a Jos ya sauka. Muka ce ka sauka kai. Wani direban mu da ke Jos, muka ce kai ka ja motan ka wuce Abuja, kai ka dawo Gombe. Ko babban daman shi direba, babban abin da za ka ma direba discipline, ba don ka tsaye da shi ka kore shi ba wani ba, shine bani key ɗina ai sa. Zauna na sati ɗaya, zauna na sati 2, zauna wata ɗaya. Shine bulalansa. Saboda haka a wannan tsarukan namu da bin dokoki da oda ya sa gaskiya muna da accident rate ɗinmu is very very low. Very very minimal. Ko ma ya faru sai ga very very minimal. Ba wani abu ba ne wanda zai kawo ciwo ko abu babu. Mun san ka sa mota kusan 100 akan hanya, you expect wani lokaci za a samu ƙaramin accident, amma dai fatality gaskiya Allah ya tsare, amma muna iyakacin ƙoƙarinmu wurin ganin cewa mun bi doka da oda. Kuma fa wannan abun duka wani abu ne, nasara ne na mu ta'allaka mai girma gwamna, saboda tun da aka yi jihar Gombe daga 1990 zuwa yanzu babu gwamnan da ya saya wa Gombe Line motoci da yawa kaman gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. In ka duba daga wanda ya sai 30, wanda ya sai 20, wanda ya sai 40, amma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya zuwan farko ya sayi guda 50, ya ƙara 30. Kaga cikin shekara 6 ya sayi 80. Saboda haka ya yi zarra wa kowaye a tarihin jihar Gombe wanda ya taɓa zama gwamna. Sannan ba a ƙare ba fa. Ƙila kafin nan yanzu zuwa ƙarshen shekarar ko zuwa lokaci a ƙara kawo su. To kaga ƙara su, kaga ya gagari kwandila. Ya yi zarran da ta wuce. Babu wanda ya taɓa sayan ya wuce 50. Sannan yanzu shi ya sayi 80. Kuma ana da ƙoƙarin ƙarawa. To kaga ya ma kowa zarra.
Masha Allahu. Wani irin kulawa na musamman gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya ta kawo cikin wannan hukumar ta fannin inganta walwalar ma'aikata, fasinjoji da kuma haɓaka hukumar?
Abu guda biyu, kulawa na irin mai girma gwamna, a ƙarƙashin jagorancin shi muke aiki, yake kula ya nuna mana fifiko. Shi yasa nake zama Director General kuma Sole Administrator. Director kuma kantoma. Bisa idanunsa, sawan idonsa direct muna aikin nan, duk kuma wani abun da muke nema support an ba ana ba mu. Misali, yanzu aka yi katafaren tasha na Ibrahim Hassan Ɗanƙwairo Mega Park da ofisoshinmu. Wataƙila ko nan iyakaci ko wannan arena na Government House, wataƙila ofisoshinmu, ko ba haka ba ne, mu masu kyau. Direbobinmu suna da drivers bay, akwai wurin cin abinci, akwai hotel a cikin tashar nan, akwai ruwa, akwai wutar lantarki, akwai banɗakai masu kyau na zamani. So muna da conducive environment da za mu yi ajiye motocinmu da za mu yi, muna da workshop, muna da police station, muna da civil defense office, muna da NDLEA, National Drug Law Enforcement Agency, suna wajen, akwai NAPTIP suna wannan wajen, akwai Nigerian Immigration Service, sannan akwai hukumomi kala-kala na ciki wanda suke kula da suna da very conducive environment. Saboda haka kaga babbar kulawa shine a sa maka conducive environment inda za ka yi aiki. So gwamnatin jihar Gombe a ƙarƙashin mai girma gwamnan Muhammadu Inuwa ta sa mana muhalli mai kyau da za mu yi wannan aikin tare da kula da ba mu duk wani haɗin kai yanda za mu cewa aikinmu nan ya tafi yanda muke tsammani.
Kwanakin baya mun ga wasu takwarorinku daga sauran jihohin ƙasar nan sun kawo muku ziyara. Shin menene makasudin ire-iren wannan ziyara?
To shine ai jihohi da yawa na ƙarshe, na last, na ƙarshe da suka zo na ganin suna Kano ko jihohi da yawa suna contacting ɗinmu. Yawanci in ki kula a nan arewa maso gabas duk kamfanonin sufurin sun mutu. Babu su, wasu kuma akwai motocin ba su da kyau, wasu ma kamfanin sai dai 'yan kasuwa ne suka saka. Babu su, ba sai na kira ba, akwai jihar da na san bata da ko ɗaya, wata zero, wata uku da su, wata biyar, duk muna harka. Amma abun mamaki, ya aka yi jihar Gombe har yanzu muna namu Gombe Line tana nan?
Kuma tana da moto kusan 100, kuma ana biyan albashi, kuma tana iya riƙe kanta, kuma tana tara, tana iya saving kuɗi wa kanta. Wannan shine abin da ke ba su mamaki ko ina aka gani a Gombe Line, Gombe Line, Gombe Line. In an je ma a jihar su, mutum da gan shi a gari wata jiha yana tsaye, sai a ce ba za a shiga mota ba, ana jiran motar Gombe Line. Me yasa? Suna zuwa zo su tambaya me ya muke yi. Za su zo mu nuna musu yadda muke yi da support da muke samu, wannan su koya domin a ga ya za a je a gyara. Ya za su musu gyara kansu, ya za su yi gyara su muna musu da ya aka yi namu suke tafiya. Ana mu wani ma na jin mamaki kaman ɗan adam ne yake yin da harkar transport. Eh, ko ina lalace, ko ina ba abin doka da oda, ko ina ba a iya riƙe kansu, ya aka yi mu namu suke. Suka zo mu zo mu sai mu gaya musu har takardu ya muke yi kaza, ya muke kaza, mu ɗauka mu ba su. Mu ba su duk wani support, wasu a waya za su kira, ya muke yin kaza, ya abu kaza shiga mu gaya musu ya muke yi. Ba komai ba ne, shine irin jagoranci na mai girma gwamna da jajircewa nashi da sa ido ganin cewa mun yi daidai. Ina gaya miki, babu wata ba zai yi ba da in bai ga report ɗinmu ba sai ya tambaye mu, me kuka yi, ya kuka yi, me kaza, ya kuka yi, ya kuka yi. In akwai gyara ya ce to wannan ya yi, wannan bai yi ba, ku gyara. Mai girma gwamna supervisor ne sosai. Baya bari je ka na yi ka, a'a, zai sa maka ido ya ga cewa me kake yin kana yi kan daidai. To kaga mu ma a lokacin da ake samu muna ya muke, to mu ma haka muke. We are on the neck, muna kan duba na ƙasa da mu. Muna gaya musu mu ma fa mai girma gwamna samu dole ku je ku yi, dole mu yi kaza. To saka ya sa muna kan tafarki na daidaito. Ya saka kowane item na motar mu, wani lokaci za mu ɗauka mu ce duka seat ɗin motar mu sai ga mun gyara. Wani lokaci duk glass motar mu ga mun gyara. Muna ɗaukan item by item based on yanda problem damuwa motar suke ko damuwa menene basic problem a jikin motocin mu. Wani lokaci sai mu duba mu ga gilasan mu sun tsatsage, sai mu ce okay, to mu fara. In mun ɗauka sai mun kai ƙarshe. Wani lokaci mu duba mu ce seat ɗin cikin motocin mu ne sun mutu. Ya za mu yi? Sai mu fara sai mun kai ƙarshe. Wani lokaci mu ce motocin mu da yawa suna da problem na axle ne, sai mu kama sai mun yi ƙarshe. Kuma kowane abu muna identifying menene yake jawowa. Idan an ce muka ga ana yawan gyara kala kala, to zan tsaya in tambaya why, me yasa? It's scientific. Dole meye reason da yasa abu kaza yake faruwa is recurrent. Sai muyi identifying reason ɗin, sai kuma muyi solving ɗin shi. Idan solving na mechanical wani da muke muka gyara ne, idan administrative ne sai mu gyara. Idan kuma rashin kula ne na direbobi, sai mu kira su mu ce musu ga abu rashin kula ne, sannan kuma mu saka penalty. In mun kama ka motanka ta yi failing birki, muka bincika muka ga cewa ba ka kula da hydraulic ne, so haka mun ce za mu sauke ka na wata 3. In mun kama ka motanka ta ci gearbox, muka bincika muka ga gear oil ɗin motanka ne ya sauka ba kula ka yi ba, saka za mu sauke ka na wata 3. And we mean it. Idan mun kama ka sai mu yi. To sai zamana kowa duk wani item na hakkin da ya kamata direba ne ya yi, da safe ya duba baƙin mai ɗin shi, ya duba cewa gear oil na geji, transmission fluid na ready, kowa yana yi. Duk da haka ba bar su ba. Muna da basic committee wanda da safe duk motocin mu su kwana a Gombe za a bi ana dudduba, ana dudduba, ana dudduba saboda kar a samu wannan gam ɗin. Haka wanke mota, sai mun tabbatar ka wanke motanka. So duka wannan abubuwan wani abu ne wanda muka tsaya muka sa kanmu kuma muka yi teamwork, ni na jagoranci teamwork ɗin. Muke da dukkan ƙarfinmu. Ko shara ne mun ga ba ba, zan fita da kaina, zan je teamwork in tsaya a yi. Ko monthly sanitation da ni ake tsaya in riƙe tsintsiya don ya zama misali. So therefore duk abu ne wanda muka tsaya tsayin daka muka sa ido, ko ba komai ba ne, mai girma gwamna ne ya ba mu ƙwarin gwiwa. To babban secret na zaman Gombe Line na ƙarshe shine gwamnatin jihar Gombe, mai girma gwamna ko mataimakin gwamna ko sakataren gwamnati ko chief of staff. Kaga su ne manya gwamnatinmu nan, babu wanda ya taɓa cewa mu je mu ba shi seat ɗin Gombe Line ɗaya kyauta. So therefore babu political interference wanda zai iya sa a samu loss of revenue. So idan za mu kai 'yan makaranta exchange, bill muke yi, mai girma gwamna ya saka hannu a biya mu. Idan za a tafi wani taro, gwamnatin jihar Gombe tana neman Gombe Line ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ƙwaya 10, kiran mu za a yi mu faɗi bill ɗinmu a biya mu. Idan sakataren gwamnati yana da buƙatar mota ko zai sai ya kira mu ya ce nawa ne bill ɗinmu, ya biya mu. Mataimakin gwamna iya neman sai iya mu bill ɗinmu ya biya mu. Chief of staff
Yanda ya tafi sai ya bill ɗin mu biya mu. So therefore duka kwamishinoni ma da daraktoci ba wanda yake yi. Saboda ga oda gaba. To wannan rashin political interference in our operations ya taimaka wurin sustaining Gombe Line a shekaru 2.5 zuwa 3 da suka wuce.
Honorable, ta wace fuska wannan hukumar take haɓaka tattalin arzikin jihar Gombe?
Sosai mata. Direba kawai, ki ɗauka direban mu 92. Kin ga mutum 92 suke aiki ko? Muna da safiya wurin 33. Kaga kayan direba kusan 140. Sannan a kowace mota, sannan akwai loaders masu lodawa, akwai manifest, akwai 'yan booking. Sannan a wannan area akwai masu sana'a, akwai masu saida baƙin mai, akwai ba kai duk harkoki dai na rayuwa na yau da gobe, har masu POS, masu waye, duka ga su nan kala kala. Saboda haka ai shi abun da ake nufi da employment opportunity a tsarin duniya da mutane ba su gane ba shi bane aikin gwamnati. In tuwo kake sayarwa, you are employed. Wanda shi bayi da sana'a, shi wanda bayi da aiki fa shine yake zaune baya samun komai. Amma in dai za ka fita ka sai da tuwo ko ka sai da shayi ko ka sai da duk a status na duniya a ƙasashen da suka ci gaba ana ƙirga ka a matsayin mai aiki ne. So mutane su cire cewa don mutum bai yi aikin gwamnati ba, ba wai yana nufin bayi da aiki. A'a, ko a gida kike kina matan aure, in akwai abin da za ki iya kasawa ki, to fa kina da aiki because kina da income. Saka Gombe Line tana ba da opportunity na kuɗin shiga wa mutane ƙananan ƙarfi da har matsakaita ƙarfi. Idan na faɗi iyakacin su ma na yi ƙarya. Wanda daga nan suke surviving. Wani da safe ƙarfe 6n nan zuwa 9 ya samu 3,000nsa, ya samu 5,000 ɗin shi, ya samu 10,000. Wani POS service yake yi, wani a wurin ƙaramin shago yake da shi, wani mai shayi ne, wani mai abinci ne. Kullum kai akwai wanda ya gaya mun kullum shi in bai samu 10,000 ba hankalinsa baya kwanciya. In ya fita from 6 o'clock zuwa 10 o'clock zai samu ₦10,000. To in kai multiplier effort zai baka 300,000. Albashin ne wane ne? Babban ma'aikaci. To saboda haka wuri ne da ba da opportunity, shi transport ya ba da opportunity. Wani multiplier effect, direba da safiya, direba da iyalansa. A kowace mota zai ga mutum kusan 10 ne ko mutum 15 albarkacinsu. Saboda haka wuri ne sosai wanda yake da contribution factor a economy ɗinmu sosai sosai.
Daga ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Gombe da sauran fasinjoji daga wasu jihohi?
To, babban saƙona ga al'umman jihar Gombe da dukkan fasinjojinmu shine su ba mu haɗin kai, bin doka da oda. Mu ƙaddara mutum ne ya zo tasha, ka san irin motocin da muke da shi, sai ka je ka ɗauko kaya da wanda ya wuce munsharin ya kai ma halaka. Kuma ba mu da space ɗin za mu je, muna da limited ɗin da za mu ɗauka, a zo a yi ta faɗa da kai ka ce an tafi da kayanka. To wannan ba daidai ba ne. Na biyu, ka zo tasha kana ganin tashan nan an kashe maƙudan kuɗi an gina, za ka yi fitsari sai ka je ka samu kwalbati. Ga banɗaki, ko za ka yi kashi ka je ka samu kwalbati ko gefe. In an kama ka an ce ka biya kuɗi, ka ce an ce maka an maka zalunci. While kuma ga shaguna, ga makewayi kala kala, ko'ina akwai a cikin tasha. To ya kamata mutane su ba mu haɗin kai wajen tsafta, bin doka da oda da kuma zuwa tasha cikin kan lokaci. Wannan shine babban ƙalubalenmu da ya kamata mutane su gane. Kuma ina ma mutane albishiri cewa in Allah ya yarda muna kyautata daga nan zuwa sati ɗaya a wasu hanyoyinmu za mu fara yin booking online. Wato daga ɗakinka za ka je Abuja, za ka booking motanka da seat number ka da ka san time ɗin tafiyanka da iyakacin kayan da za ka iya tafiya da shi. Ka yanki motan Gombe zuwa Abuja ₦15,000, tun kafin ka zo ka san cewa kawai 15 kg za mu karɓa. In ka zo da 15 kg, in ka zo sama da 15 kg nan sai dai ka biya a saka ka a motar ɗaukar saƙo. In Allah ya yarda nan cikin kwanaki kaɗan za mu fara wannan services ɗin. Za mu fara kuma daga layin Abuja ne. Muna farawa, muna yi, muna expanding har za mu yi covering duka layukanmu domin ganin mun sabanta Gombe Line ta zamani kamar yadda ake a dukkan ƙasashen da suka ci gaba na duniya. Kuma mutane Masu yin gunaguni ko masu complain su gane cewa fa duk abin da ake yi a ƙasashen wajen nan da muke zuwa fa, mutane kamar mu ne suke yi. Ba fa abin da ba zai yiwu ba. Yasa tun da muka zo, duk abin da muke gwadawa a ce ba zai yiwu ba, yana yiwuwa har yanzu. Saboda haka wannan ma zai yiwu insha Allahu. Za mu sanar cikin kwana 3 nan, ran kaza za mu fara booking online, za mu fara kuma daga layukan Abuja. Bayan wani lokaci muna expanding har za mu kawo lokacin da kwata-kwata operation service ɗinmu zai koma ta harkan online system, wanda babu ture-ture, babu guje-guje, babu shortcut. Muna ma kowa fatan alheri. Mu godiya ta musamman mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan Majen Gombe, bisa duk wani namijin ƙoƙarin shi da yake yi wurin ganin cewa wannan hukumar namu ta Gombe State Transport Service Gombe Line ta zama abun koyi. Haka kuma wanda ya samar mana da tasha wanda duk faɗin yammacin Afirka babu irinta. Saboda ai muna tare da direbobi ba inda ba sa zuwa a yammacin Afirka. Kuma kowa zai zo ce maka duk faɗin yammacin Amurka babu tasha mai tsari mai girma kamar Ibrahim Hassan Dankwambo Mega Motor Park. Muna jinjina mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Allah ya sa gama lafiya. Allah ya sa gaba tafi baya yawa.
Amin ya Allah. Al'ummar birnin Buba Yero na jihar Gombe, kun ji tattaunawarmu kenan daga shugaban hukumar sufuri ta Gombe Line. Kamar ko da yaushe, sunana Aishatu Muhammad Bage, nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin namu da ke nan tafe.